ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Allah yana cewa wa ba'da an lam yaku shay'an sara shay'an hawal asma'a wal absara wal hikmata ra'iqatal bayani wal fadla bil mantiqi wal bayani wal aqla wal gausa ala al haqa'iq wal ilmi bil asrari wad daqa'iq wa ghayraha min amrihi al garibi wa hasruhu yu'yi wal aribi. Alhamdulillah. Wa ba'da an lam yaku shay'an, bayan da shi ba komai ba ne, babu shi ma gaba ɗaya, kamar yadda Allah yake faɗa, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Da ba mutum, sai kuma ya zama din sara shay'an, sai ya zama wani abu. Wannan abun hawal asma'a ban kuma sai gashi ya zama mai ji mai gani. Yasa Ubangiji da ya faɗa sai na khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi, sai ce faja'alnahu sami'an basira. Shine wannan hawal asma'a wal absara. Da yumbu ne asalin mutum, aka dawo kuma hanyar ruwa wanda yake an bar shi an jima sai ya riɓe ya ɗoyi, amma wannan ruwan ƙudura ta mai da shi abu wanda yake halitta, ta bi da shi zango. Sun waje annahu nutfatan, nan kuma ‘ya'yansa ake nufi, fi ƙararin makin. Sun makalakanan nutfata alaƙa, ita nutfar aka mai da ita ta zama alaƙa. Fa kalaqanal alaqata mudgatan, ita kuma alaƙar aka mai da ita mudga fa guda 360. Sannan fa kasaunal izama lahman, ko muka lulluɓe wannan ƙashin da nama. Shi kuma naman kowane akwai irin aikinsa daban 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 daban, sala sala. Akwai wanda in kana so za ka kamo wani abu a sama, akwai tsokokin da su za su harba ka sama kamar kibiya, ka tsalle ka kamo, in ba su ba za ka iya ba. Wannan akwai wanda za ka tsallaka tazara kamar rami, mutum zai iya tsallakawa, ita ma haka. Kuma akwai wanda ya sa a cikin fuskar mutum, ita wadda duk halitta bai sa musu ba, da ita ce ake fassara abin da yake zuciya. In mutum yana cikin farin ciki sai a ga yana walwala, sai a ga yana murmushi. Idan ku yana cikin damuwa sai a ga ya ɗaura fuska. Sauran halitta ba su da wannan. Shi ma tsoka ce ya saka. Sannan a wuya ya saka wa'insu tsokokin wanda da su mutum yake waiwayawa dama, waiwaya hagu, ya ɗaga kansa sama ko ya ƙasa. Su ma in babu su ko ta riƙe duk ba zai iya wannan ba. To sannan bayan ce ka saunar izama lahaman, sai ce sun ma'an sha'anahu khalqan akhara, sai bai da shi wata halitta daban. Wata barakallahu ahsanul khaliqin. To shi yasa sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa duk lokacin da nudufa ta shiga cikin mahaifa, wanda duk ya zubar da ita, to yayi wa Allah laifi, sai an rubuta masa zunubi. Ba kamar yadda mutane da ka suke cewa an zo da ciki bai ce wani tsayi ba, ba komai. Haka ce in yana wannan nudufar, in aka zubar shi kenan an yi laifi. Sannan aka mai da shi alaƙa, to sai Allah ya ninka laifin. In ya zama mudga sai Allah ya ninka laifin uku. In ya zama izam sai a ninka laifin huɗu. In aka zo kisa'ul izami lahaman, to sai a linka laifin ya zama biyar. Amma aka zo khalqan akhara, to alaihi gurra, sai an biya diya.
In ba biya ba ana a kiyama kuma sai an fitar. Wannan su ne maratibu da Allah ina na mutum. To wannan wato tsarin akwai abin mamaki a cikinsa, shi ake cewa sufurin fulan. Fulan duk da ake na haihuwa ɗan adam, kana neman sufurin, to na Allah ne. Domin abin duk da ya zama mutum ya fi miliyan 20,000, amma Allah zai zaɓi ɗaya tak, kuma shi ya san abin da ya sa ya zaɓe shi, ya kashe saura, ya wuce da shi, ya adana shi, ya sa shi inda ido ba zai iya ganinsa ba, hannu ba zai iya taɓa shi ba, kuma ya kare shi, ya sa masa zafi da sanyi gwargwadon yadda ba zai lalace ba, kuma ya dinga cancanja shi, kuma yana da rayuwar da ba rai, domin hayatun ne bila ruhi. Haka suke tafi har a kai inda za a sa mala'ika ya busa masa rai. To sannan dama in ya shiga, mala'ikan rahimu wanda yake kula da mahaifa shine zai riƙe abun, sai ce da Ubangiji subhanahu wata'ala, a tamamun amsiƙidon, halittarsa za ka yi ko kwabarinsa za a yi? Dan shi bai sani ba, Allah ne kawai ya sani. In ya ce siƙidun, sai sake shi, sai mahaifiyar ta zub da jini ta ɗauka ma al'ada ta, amma ya fita. In ya ce tamamun, halitta zai yi, to sai ya ce a wahidun amtau aman, ɗaya kake so za ka yi ko tagwaye? Ubangiji ya yanke, sai ce a zakarun am'unsa, mace kake so za ka yi koko namiji? Sai Ubangiji ya yanke. In ya gama sai ce ya ahsanal khaliqina a qadilahu rizqahu, wanda yafi kowa iya halitta, to yanka masa arziki. To yi Umaru bi arba'i kalimatin, sai rubuta masa abu huɗu, bai katabi rizqihi, duk abin da zai mallaka, da inda zai taka ya je, da abin da zai ji, da abin da zai gani, da abin da zai ci, da abin da zai sha, da abin da zai ɗanɗana kaf, da iskar da zai shaƙa, sai an canme ta, mala'ikan ya rubuta, ba abin da zai ƙaru ko me za a yi. Sannan sai a rubuta masa ajalinsa, ran da za a haife shi, ba wanda ya isa ya ƙara. In aka haife shi kafin ranar, to ajalinsa zai ƙara, Allah ko ba zai ba. In dai kaga ya zo duniya, to ran nan ya rubuta. To sannan kuma lokacin da zai fita an rubuta shine wa ajalihi, sannan wa amalihi, da kuma irin aikin da zai yi a duniya. To shi sa da Annabi alaihi ya faɗi wannan wajen aikin, sai sabai suka ce afala na takilu ya Rasulullahi, ba ma dogara da wannan ba abin da aka rubuta mana? Sai ce a i'malu kullum muyassaru lima khuliqa lahu, ku tashi ku yi aiki, kowace halitta, kowane mutum za a hore wa gabarsa abin da aka halitta zai koma. In ɗan wuta ne zai saki gabansa ya ƙyale shi ta taɓar gaza, to wuta za shi. Amma in ya ɗora shi akan hanya ta kirki, to so ai wato ana kyauta masa zaton an halice shi ne saboda alheri, sai tafi ana. Shi yasa ce imalu kullum muyassaru lima khuliqa lahu, ko ne za a hore masa abin da aka halice shi dan shi, to sai a tashi a yi aiki. To sannan sai kuma ya ce wa shaqiyin amsa ido, dan wuta ne ko dan aljanna ne, shikenan ya yanke, kuma ba hannun kowa. Duk wanda ya samu kansa sa'idi kawai arziki ne, Allah samu su ada'u ne, Allah samu su ada'u ne. To wannan gurin shine sawabiqu, masana Allah to nan suke tsoro, wanda kuma ba khawasu ba, ammawa su kuma khatima suke tsoro. Ammawa sukan ce al'umuri bil khawatimi, su kuma zababbun bayan Allah al'umuri bil sawabiki, wannan da aka rubuta nan to da shi za a cika. Shi yasa a ce waje al sakaratul maut bil haqq, haqq din shine abin da aka rubuta tun ran da aka ce a busa mutum rai, to da shi zai cika. Amma abin mamaki, annabin rahama da shari'a sai ya ɗora mu akan hankali, ya sa mu akan hikima da fahimta, kar mai karambani mu shigar wa Allah hurumi. Wannan abun duk to mai hattara, mai hattarar annabi sun ya faɗa maka wata siffa, To sai kuma in ya gaya maka kishiyar ta zan karkai karambani ka shiga hurumin Allah. Tunda ya ce wacce kullum ya sirri lima khuliqa lahu, sai ya ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab. Wannan abin da aka rubuta sai ya zo ya gindaya, fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhuluha, sai aikin yan wuta sai ya shiga. Wani kuma amin, wani kuma ya la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha, sai aikin yan aljanna ko sai ya shiga. To a nan gurin Annabi alaihi salam ya raba mutane gida huɗu ne: biyu manduk, biyu malhuz. Manduk suna da aka furta wa'annan biyun, malhuz suna ƙwaƙwalwa za ta gane. Cewa duk mutanen duniya huɗu ne, akwai wanda za a halicce shi, a haife shi, ya rayu musulmi mumini, kuma ya mutu a haka, wannan shi aka fi gani. Amin. Sannan akwai wanda zai rayu kafiri ya kuma mutu kafiri, wannan shi ma aka fi gani. Allah ya kiyaye mu. To sai kuma masu ban tsoro. Ɗaya zai taso yana ta aikin kirki, ita tafiya shi ake gani, sai ya zo dab da mutuwa, sai wancan abin da aka rubuta sai ya tuntuɓe, sai aikin yan wuta sai ya tafi, sai ya mutu a kai. Sannan ɗaya kuma sai ya zo yana ta aiki na kawai, ana ganin kamar ba zai sha ba, ya zo dab da mutuwa shikenan, sai wannan littafin ya zo, sai kuma aiki na gari sai ya shiga aljanna. To ana zoya mana ne wannan, kada kyakkyawan aikin kai ruɗe ka, to iya hankali mu'amalarka da kake da Allah. Kada kai kuma wanda kake gani ina mummunan aiki kai wa Allah karambani ka shige gaba ka ce dan wuta ne, ba ruwanka. To shi sa Annabi alaihi ya gaya mana haka, ni akan kaina kan na rudu, kar kuma in shiga wa Allah hurumi akan wani. To haka duniya take, mutum huɗu ne. To haka Ubangiji ya tsara mu. Sai malam ya ce shi wannan mutum da aka yi masa haka ya ƙunshi ji da gani, sai ce wal hikimata, kuma ya kuma ƙunshi hikima arra'iqata, wacce take tatacciya, al'iyana a fili. Kowa ya san ɗan adam akwai hikima tare da shi. In ba shi hikima a fili, ko baka tafi nesa ba, ko baka tafi nesa ba, tsaya kan tarko kawai. Tarko in kana son ka kama tsuntsaye, tarko za ka yi, duk sai shiga tarkon ka sai ka kama su. Kaga hikima aka baka ai kake iya wani abu da ita wanda duk kafi ƙarfin su da wannan. Yanzu ka duba ka ga kura, in ana so a kama ta ba tubau ake ba, tubau ake mata, tarko ne na kura tubau. In aka sa aka tsatsaura shi da kuma gwami ake, ko kuma a gwami zan iya kiransa dai, ina ake samun ƙaton kwaure a yanka shi a daidaita a ɗaura, tana faɗawa ciki, duk motsin da ta yi sai ya ɗaga ya ranɗama mata duka, in ta matsa sai ya kakkarya ta. To sai ya mata laga-laga, ya galabaita ta, sai a zo a kama. Wanda kawai baya iya kama sai zaki. Shi in ya shiga yana motsawa ijiya doke shi sai kwanta, ba zai ƙara motsi ba don kai ƙara dukan sai ka zo. In ka zo a nan zai tashi a mutuwar kasko. Ka gani? Ɗan adam yake wannan kikan giwa bago ake mata, bago. Shi aka ji tana cewa giwa ke ta bago. Shi ma nau'i ne na hikima da ake harbin abu, ita sai a goshi. To kuran ma ana mata wannan bago ɗin, za a samu hanyar da suke bi nan akwai itatuwa masu girma, nan ma akwai masu girma, sai wani ya hau makami ko bindiga, musamman ita giwa da sango ake harbinta, ana ce da shi sango manashin giwa. In ya zauna a nan sai ya kalli inda take tahowa, sai an saba ɗaya can, sai kuma wani ya zauna a nan shi ma ya sa bindiga sai kalli take tahowa, sai an yi gaba wani ya tsaya. To in ta taho za ta wuce, to sai wannan ya barace ta, in ya same ta shikenan, tana yin gaba sai wancan ya barace ta, kafin ta wuce su sai su galabaita ta. To shine bago.
To ɗan adam yana da irin wannan. Tsuntsaye kuwa sa musu tarko duk ya kakkama su. Sai ka zo gidan zu ka tadda giwa, ka tadda ɓauna, ka tadda zaki, ka tadda damusa. Duk abin da ka sani sai gansa a nan. Ɗan adam ya mallake su bayan da za su. Sai ga mutum da macizai yana yawo da su a cikin gari yana neman kuɗi, kuma abin da za su yi. To Allah ya ba ɗan adam wannan. Sannan wal fadla, ya kuma ƙunshi falala bil manɗiƙi, ta furci, wal bayani, da bayani. Allah ya ba ɗan adam wannan. Al manɗiƙu wal bayan. Shi manɗiƙ shine magana wacce take aune da hankali. Bayani kuma za ka fito da komai filla-filla. To a nan gurin Allah na ce Ar-Rahmanu, sai ce allamal Qur'an, khalaqal insan, sai ce allamahul bayan. Bayani kenan. Halittar sai koya masa wannan. To inda ake so abin ya fito, inda yake cewa iqra, sai ce bismi rabbikal lazi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Anan abu huɗu wannan ayar ta kunshe masu girma. Na ɗaya, halitta magamiya ta kowa da kowa, da mutum da aljan da mala'ika da tsuntsu da dabba da tsuwatsu da duk wani abu da ka sani, shine iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Halitta komai ta shiga. Sai ce khalaqal insan, sai kuma ya komo ya zaɓi wanda yake so mu halar ibra mu gane, sai kuma ya zo halitta khassa, sai ce kuma khalaqal insan. Shine abun mamaki na Allah, sai ya halicce shi. To da ya halicci mutum, sai ce allama bil qalam, ya sanar da shi da alƙalami. Nan kuma ta'alimun khas bil qalami, da alƙalami da zai rubutu. Sai ce allamal insana ma lam ya'lam. At-ta'limul am, ya sanar da shi abin da bai sani ba. To abin da za mu lura zai ba mu mamaki, alƙalamin. Ita hadara ta duniya fi sanayil qalami, a cikin wannan tsagawar bakin alƙalamin guda biyu a shi take. Shine akbaru injazin haqqaqahul insan. Duk wani achievement da ɗan adam yi a duniya kaf, alƙalami shine sama. Da shi aka fara rubuta abubuwa. In ana yi, duk akwai haɗul mihras, ko a ce haɗu sa'abin, yanda maciji ke tafiya da rubutun haka ake. In ka ɗauko suturar farko ta dama ka dire, to ta biyu kuma ta hagu za ka ɗauko. Da haka ake yin karatun, ka karanta ta nan, ka karanta ta nan. Ga su nan rubutu iri-iri. To aka zo aka dinga kurta a kan dutse, ana barin tarihin abin da ake so, har aka komo kuma ake yin rubutu a jikin barada. Shi barada ganye ne kamar yadda mu nan muke da fita wadda ake sa goro, to sai su rubutu a ciki. Sai aka komo rubutu akan kasake, kasko. Sai kuma aka da ake yin allo, a yanka dutse, a goge shi, a yi ta rubutu, ana sa shi a makabartu, ana sa shi a gonan gina, ana yin laburare, ana sawa. To wannan shine rubutu. To abin da ake nufi a nan, abu uku Allah ya koya wa ɗan adam. Akwai albayanu zihini, akwai albayanin lafazi, akwai albayanin rasami. Albayanu zihini shine ƙwaƙwalwarka za ta riƙe duk abin da kake so ka faɗa, sai ya gama tattara ƙwaƙwalwa. Kamar yadda masu firintin suke yi da, akwai waɗansu 'yan kalmomi haka, a ba ta sa, za a gansu ƙanana ƙanana su ake sa, to sai Allah ya saka maka ƙwaƙwalwarka. In Hausa kake so za ka yi, sai Hausa ta tsaya a ƙwaƙwalwar. In Turanci kake so, sai ta tsaya a ƙwaƙwalwar. In Larabci kake so, duk harshen da kake so ka yi magana, to sai an saka maka shi a ƙwaƙwalwa, ta gama tattara shi. Sannan kuma kowane harshe yana da nizamin yanda ake magana. A lokaci ɗaya zai saka maka wannan Na wannan nizamin wannan harshen. In ka zo za ka yi magana ta Hausa, kaga sai ka ce ƙofar Nasarawa, ko sai ka fara faɗa ƙofar sannan ka fa Nasarawa. Amma ka zo da Turanci fa, sai da ka ce Nasarawa Gate, sai ka fara faɗan Nasarar sannan ƙwaƙwalwa ka duk sai ta san wannan, kana zuwa za ta zo da shi kawai. To in wannan shine albayanu zihini na ƙwaƙwalwa ta tattara. To in za ka yi magana kuma ta fito fili, to kuma ya sa maka wato place of articulation da kuma manner of articulation, shine guraren da za ka furta harshen da kuma yadda za ka furta. Kaga akwai makharijul huruf, yadda harafi ke fita. Kaga yanzu a ta alhamza inda take fita daban da a ta aini. Sannan akwai harasan da lafazan da fatar baki ce take faɗa. Kaga irin su ba, dole sama da ƙasa za su haɗu, irin su ma, wa'annan ne. Kaga su ne place of articulation, guraren da ake taɓawa. Akwai kuma harasan, akwai kuma harafan da su kuma dole sai sun haɗu da hanci. Hanci, haishun, shine Turanci suke kiransa nasalization, kamar n, da inda n take zaka ji daga hanci hanci ake yin ta. To wannan shi ake so ka fahimta, wanda yi wannan ɗigon ruwa ne kawai, amma ya bashi wannan yake iya furta wa'annan, ya bashi kalmomi da uwa da uba ba su suka ce masa in za ka faɗi ba, wato dimbarinka na sama da ƙasa haɗu ba. In za ka faɗi ra, ga inda za ka faɗa, ga inda kuma hankaka ce za ta yi, ga inda ganda, ga inda tsinin harshe, duk haka za ka yi. Sai ƙaran sai dai ka je makaranta, amma lokacin da za ka yi maganganu da kowa shi ya koya maka, subhanahu wa ta'ala. To sannan da iya wannan za ka iya furta komai. Tun lokacin da mutum ya fara gwalangwalan, shine mataki da kuka zai fara, shine zai bayyana abin da yake zuciyarsa. To daga nan sai kuma ya fara wato dariya, ya ci gaba. Daga nan sai ya fara gwalangwalantu, daga gwalangwalantu kuma sai ya fara tsambare na magana, daga nan kuma sai magana ta miƙe. To har sai ka gan shi ya zama gwani wajen magana, yana bayani ana zubar da hawaye. In zai mai da wanda yake ƙanƙamura marowaci, in ya soma magana bai san lokacin zai yashe duke sai bayar ba. Matsoraci wanda an ce kat zai gudu bayan surukarsa ya kwanta, sai je tunkari runduna. To wannan bayanin ne Allah yake ba ɗan adam. Sai ga har waƙa yake shiryawa, sai ga waƙa irin ta Larabawa ita ce mai hikima. Ni dai har yanzu ban ga hikima a waƙar Bature ba, sau da wani kawai kalma ce dinga faɗa da sauri da sauri yana wani faɗa, me hikima a nan? Amma ka je yadda ake waƙa da kalmomi a aune da ɗango da ƙafiya da wa'annan duka, ba wuce shi ma sai ɗau irinta. Kaga yanzu ya ce lokacin da Japan ta ridda sai ta ɗora furofaganda. Kaga ta ridda ta ɗora furofaganda. To sai ya ce sai mai kado uban gumaida, wanda shi suka wa ibada, ya kiran babban kwamanda, ya ci ne a biɗo jakada zai aike gun Amerikawa. Ka ji kini bibi da hila, ka ji gulma da sun ka ƙulla, suka warware alƙawulla, suka zabura ba kasala, kaga la la la, suka faɗa kan Amerikawa. To Japan kin ɗauki bashi, za ki ninka biya kina daɗawa. Da ya zo ƙarshe sai ya ce babu amfani ga 'yanci in akwai halin talauci, ba a yin zarafin aminci inda masu ƙwafa a zuci, babu kyawun shugabanci sai idan fa akwai adalci, babu amfanin zumunci sai idan fa akwai karamci, kuma babu yawan talauci, babu ƙeta ba sakarci, babu ketawar mutunci, sannan 'yanci yake tsayawa. Ina so ga kowace irin ƙasa an ba ta da wayannan ƙarya ne, ba ta da 'yanci, sai dai yaudara kai kora. To kaga bayani ne Allah ya hore ɗan adam yake shirya irin wannan.
Ka gani, ya ce na'ibinsa a nan yakan za buro da gudu, ya ce za a mai da gudun zuwan mu banza, ban gama kaɓaki da kaza da wayan liman na fatiya ba, in ji mala na mangi Zariya. Kaga hikima daki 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 da harafi ɗaiɗai ake karewa da shi. To irin wa'annan shine wato bayani tun daga ɗambaran magana har mutum ya kai ga wannan. Amma Allah yana nuna ka hikimarsa daga ƙasa imai da ita mai wannan, wanda iko ba wanda ya isa ya wannan abu. Sai rasmu baya rubutu, shi kuma ƙwaƙwalwa ce ya haɗa ta da dantsanka da sangalalin hannu da tafin hannu da ɗan yatsa, ya jera su, yi musu zubi. Ka ɗau alƙalami, in ka ɗau alƙalami kana ɗorawa a kai yadda kake matso man goge baki, haka ƙudura za ta dinga matso maka wa'annan, kawai sai dai a gan shi yana fita akan takarda kura. To shi ne ce ka kula da wannan, in kana so ka san Allah ka ga wannan, to ka san kai ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Saboda ka mutum ai wa'a'u ne, burgame ne kawai, sai ka zira masa rai, sai ka ɗan lulliƙa masa wa'yansu baiwawaki, to ya isa wa Allah shishigi. To amma ɗagawa yake yi, duk wannan abin yana zara ran shi ya zama gawa. In aka bar shi jima sai da muta kumbura zai bindiga. Sannan wa'annan abin da aka liƙa masa na baiwa, mun gani wanda za su yi magana da fasaha, in ya riƙe harshen shi kenan, duk abin da yake so zai faɗa ba zai yiwu ba, sai dai kuka an cire ko me za a yi, ba kuma inda za a je a siya, ba wa likita wani wani wanda ya isa yi wannan. In ya riƙe ganin, ya riƙe ganin shi ma ya tafi, in ya riƙe jin ya tafi, yana taɓa laka sai dai mutum dinga bayan gari na fita daga jikinsa bawali, ba abin da zai yi. Amma sai dinga tata rashin kunya, wai shi shine me ya mutum, wai me ya isa, me ya isa. To wannan shine uban shi alfadal bil mantiqi wal bayani, wal bayani kenan. Sannan wal aqala, sai kuma ya bashi hankali wanda shine ado, sai zauna. Yanzu hankalin da ya ba mu shine san da muke zaune kwake fahimta abin da ake yi. Amma da an samu mai taɓin hankali ƙwaya ɗaya shikenan, duk sai da magura. In ƴan uwansa ne ba mai kwanciyar hankali, ƙoƙari zai zaru wani abu mai illa ya duka ko ya kisa. To an yi wa mutum ado da hankali. Sannan dukkan takalifi na ibada a hankali aka ɗora, itiƙadi na zuci akan hankali aka ɗora. Sannan da shi mutum yake sanin masoyi, da shi yake sanin muƙiyi, da shi yake sanin alheri, da shi yake sanin sharri, da shi yake sanin mai amfani, da shi yake sanin mai cutarwa, da shi yake tadbiri, ya tanadi, ya shiri na abin da zai masa amfani. In damuna ta kusa zai shirin gona da abubuwan duk da ake so. Hankali ne zai sa ya tanadi gona, ya sassabe, ya ƙuhurtu. In an zo shuka, ya saran shuka ya yi, wanda zai huɗa ya yi, wanda zai kabtu ya yi, sannan ya zo ifiri, ya maimai, ya yi ganaka, har zuwa lokacin da zai girbe ya tara, ya zuba a rumbunsa, yana ga ɗibowa gwargwadon buƙata. Hankali ne. To sannan walgausa alal haƙa'iq, da kuma nutsawa a cikin haƙiƙan al'amura, ya shiga abu mai zurfi, ya kalli abu da zurfi, ya gane, duba, ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, ya duba. Bari mu ba mu misali, wanda za mu misali kaɗan haka. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratu Ali Imran yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina azaban nar. To muhallin da nake so gausa alal haqa'iq, rabbana ma khalaqta hadha batila, me saƙon da suka gama tunanin sun samu shu'uri, Sun samu fahimta. Tun da ya halicci saman nan a haka, ya halicci ƙasan nan, dare da rana suke zuwa, bai yi su a banza ba. To me alamar bai a banza? Me ma'anar ma khalaqata haza batilan? Wannan rayuwar yau in za a dinga zuwa a kwana a tashi, ana tashi ana komai, to in ita kace sarmadan, to Allah ya halicci abu batila, ba makawa akwai wata rayuwar bayan ita, shine ma khalaqata haza batila. In ka ɗau wannan ba za ta iya ba da haƙiƙa ba, ba hikimar Allah a ciki. Wani ya ta zalunci har ya gama rayuwarsa a zalimi ne, kuma ya sha. Wani iraye a cikin bala'i da musifa, a kore shi nan, a kai shi nan, a ɗaure shi nan, a yi masa abin da za a yi har ya mutu a haka za a yi, a ce shikenan an gama. To lallai akwai wata rayuwar baya. Ma'anar wannan akwai ba'asu, akwai hisabu, akwai jaza. Dandana sai suka ce ƙina azaban nari, in wannan ranar ta zo muna neman tsari ka kiyaye. To shine gausa alal haqa'i, ka kalli abu da zurfi ka fito da abin da yake ciki. Amin. Sannan faƙina azaban nari. To duk da haka abun ya ce fastajaba lahum rabbuhum, akan wannan tunanin ya amsa? Ba kansa ba ne. Akan shu'urin ya ansa? Ba a kansa ba ne. Rayuwa ce mutakamila. Ai ya faɗa, fastajaba lahum rabbuhum inni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Sai an yi aiki ko sai ce fallazina hajaru ko wa ukhriju min diyarihim wa qatalu wa qutilu. Sai an yi yaƙi, sai an yi aiki, sai an yi rayuwa. Saboda ka da tunani da fahimta da aiki a su ake wannan. Amma in kai tunani kai shiru, Allah ba zai baka komai ba. In ka tafi ba fahimta ba za baka komai, sai ka haɗa su sannan Ubangiji zai saurare ka. To wannan shine a zurfafa, ka kalli abu da zurfi ka gane me ake so a ce. Sannan wal ilmu bil asrari wadda qa'iq, ilimi da asrar na asrar, wato abubuwa na sirri da kuma abubuwa masu zurfi, shi ma wanda ɗan adam zai bincike ya bi ya bi ya bi ya bi ya bi ya bi. Yanzu ka kalli ilmul geology, ka ga masana dutse, ilmu bil asrar, yadda suka san dutse da girmansa da shigarsa ƙasa da komai nasa da shekarun da yake da shi, suka kalla ko sun sani. Bil asrar bil ahqa bil ilmu bil asrar ne wadda qa'i. Yanzu kamar mutum haka sai ɗauka irin gini da ake na dutse, kaga dutse an ɗebo shi ɗin nan a mota gugurin gugurin ana gini. Da wannan da muke gani ake yi? Eh? Ba da shi ba ne. Duk wannan da muke gani manyan duwatsun nan ana fasa da nakiya, ai na saman ba a aiki da shi, duk matattu ne rana ta kashe su, na tsakiyar ake aiki da shi. Ya an fashe su an zubar, ba za su yi ba. To sai masani. Sannan sun san ɗabi'ar duwatsun da irin yadda yake amfani da komai da komai, da irin itatuwan da suke cikin dutse. Idan za a yi amfani da ice, dukkan wani ice wanda yake kan dutse ko saiwa, duk maganin duniya ba wanda ya fi shi ƙarfi. Shi kuma sararin samaniya da yadda take tafiya da yadda halittu suke tafiya, waɗansu sun bi sun tantance komai da komai. Iska na take tashi ga ta nan, bil ilmi bil asrari wadda qa'iq. Kaga jirgin sama, Ubangiji yana maganar wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Saga an zo control tower, su za su ba wa jirgi layi kuma su ce ya tashi ƙafa kaza, kuma su sake ba wani jirgin wannan layin shi ko ya tashi ƙafa kaza, su sake ba wani jirgin wannan layin sai tashi ƙafa kaza, duk sai fa layi ɗaya. Kuma ana tafiya da jirgin a haka. Mai tuƙin jirgin ya sani ya saita shi, kuma yana sadarwa da inda iboro da inda za shi, sannan yana tafiya akan layin da aka ɗora shi. Idan yana tafiya ya ga ya ɗan goce, ya sauka daga kan shuɗin layi, Ya fara shiga ɗorawa ɗorawa, za ka jirgi ya fara gigigigigigigigi. To yana zuwa nan gurin sai ya ɗauki hannunsa shi pilot, saboda kar tsautsayi ya sa ya taɓa ko ƙaƙa ya shiga red line, to ba wanda zai fita gaba ɗaya. Dole ya ɗauki hannunsa kawai ya tsaya, ƙudura ta ci gaba da tafi da jirgin kawai har a wuce nan, sannan ya sake komawa. To haka ake kallo in zai sauka kuma su gaya masa. In wani jirgin kuma an yi kuskure, tun da ɗan adam tare ke bai goma ba, an ba shi dama ya tashi kuma wani zai sauka, kaga karo za a yi, sai a ce wannan zai sauka maza yi sama, kar ka sauka, sai maza. To na cikin ba su gane wasu ɗaukar haɗari ne ba haɗarin ko sai ya sama, ko a ƙara sa shi ya ƙara, a sake sa shi ya ƙara, sai wannan ya tashi. To shi ko bai isa ya sauka haka ba, saboda tun daga inda ya taso yake saita lokacin da zai sauka, to kuma ya rusa wannan. To dole sai an ɗauki wa'yansu lokatai yana kewayawa yana ragewa, sannan ya saita ya sauka. Iska ga yadda ake mata. Yanzu wannan magana da muke, aka sa na'ura a lokacin da ke magana kake gani a nan, a cana haka ake gani, ba wani minti ko sakan ɗaya ba a samun bambanci. Iska ce kura, ilimi ne aka tattaro aka amfani da shi. Daga makamai na duniya da ake amfani da su, kaga yadda ake aiki na asibiti, kaga na'urorin da aka yi manya-manya wanda za a saka su fito da jikin ɗan adam gabaki ɗaya, a gane wannan, a gane wannan, a gane wannan, a gane wannan. Shine ilmi bil asrari wadda qa'iq. Za a zo a yi abin ɗaga nauyi, in an je irin nunin kayan aikace-aikace, kaga an yi crane waya ɗaya yana iya ɗaukan tan 60,000. An yi shi kurin a zo da shi ana sayarwa, a saya duk aikin da za ku yi sai ku yi da shi. A zo a ce za a yi gada teku, wata na'urar za a sa kawai in ta haka wuuu sai ta fito da yashi kurin ɗan hanya ku dinga wuce ba abin da zai haɗa ruwa har sai aikin su gama sannan a janye shi. To Ubangiji shine wannan ana gaya maka ne, wannan ɗigon ruwan shine mai iko ya mai da shi haka. To ba wanda za mu ji tsoro sai Allah, wanda za mu dogara da shi sai shi. Ya ce wa gairaha, da wani wannan min amrihil garibi, daga al'amuransa baƙi wanda suka sallake hankali. Wa hasaruhu, tantance wannan da ƙididdige shi, ya uyi uwal ƙaribi, yana gajiyar da hankalin mai hankali. Da hankalinka sai ka gigice ba za ka iya ba. To alhamdulillah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. آمين. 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 No? So, wannan shida. 25 ko? 25? Da biyar? Jun? Na? So, alhamdulillah. Alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Babu abin da za mu sai godiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya zuri'arsa albarka, Ubangiji magabatan da Allah ya ji kansu da gafara. Allah kuma ga yadda halittar ɗan adam ta kasance komai da komai a tsare. Sannan kuma Allah kuma ga shi an zo zamani na ƙoƙarin cewa sai an kassara ko kuma mutum zai irin abin da ya ga dama zai haifa zai haifa. Musamman ga Yanzu aka ake cikin kunci, za a samu layi, har layi ake bi domin a yi tazarar iyali. Ga kuma abin da Ubangiji yake gaya mana. To Allah ba ta malam, menene zai zama wannan sakamako na idan har an tafi haka? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ai ba iya wannan ba, duk inda Allah ya shata ya ce yanda za a bi, to a ƙi bi. In an ƙi ji to ba za a ƙi gani ba, in ko an gani ba za a ga da kyau ba. Shikenan kawai. Ai ala alam man khalaqa wa huwa latiful khabiru. Wanda ya halitta shi san abin da ya halitta. Ko mota bature ya kera ta ice gas zaka zuba, ka zuba mata kananzir ka gani. Lagireto ya ce ruwa zaka zuba, sai ka zuba fetur. Me kake tsammani? In ya ce ga iya nauyin da za ta iya ɗauka sai ka ije ka ninka, me zai biyo baya? Ai an gama. Ai Ubangiji ba ruwansa, tun da ya gama shi kenan. Duk abin da za ka yi, kai kwamandan soja ne. Kwamandan soja ne. Wato yanda Allah yake. Kaga muna da ji da gabto halayar da zai halarci mutum ɗin kamar tsaba take. Wanda yake son ta zama kunne, wacce yake son ta zama ido, ta zama hanci, ta zama haƙori, ta zama wane ne, kawai nufa zai dole sai ta zama. Kawai duk wacce yake son wannan yake son za ta zama ji, kawai za ta zama. Wanda yake zama gani shi za ta yi. Gaba ɗaya ba sai ya ce bata komai ba. Sannan in ya so ya tsara su ɗin, kowace yanke mata aikin da za ta yi, tun daga ran da ta fara aiki ba za ta daina ba sai ran da mutum ya mutu. Zuciya kusan tun daga kwana 9 take fara aiki, tun ana ɗigo. Ana samun ɗigo uku, akwai na ƙwaƙwalwa, akwai na zuciya, akwai na hanta. Daga kwana 9. To in ta fara wannan ana tafiya, ana tafiya, ba za ta taɓa tsayawa ba ko da da rabin saka. Domin ta samu rabin sakan mutum sai ya galabai tafiye da alkyau ko ma ya mutu. To tana aikinta yadda aka ce ta yi, ba ta fasawa. Hanta tana aikinta yadda aka ce, ƙoda tana aikinta yadda aka ce, uwar hanji tana aikinta yadda aka ce, ƙwaƙwalwa tana aikinta yadda aka ce, jini yana yawo yadda aka ce. Ko mutum ya bi Allah ko ya saba masa ba ruwansu. Tun da ya ce haka za su yi, sai ya ce su bi ka kawai. Shi kake bi ba shi kake ba, kawai aka yi ba su umarni kuma suna bi. To kamar kwamandan soja ne, in ya ba da umarni a fagen yaƙi aka yi ɓanna, to ba za a tuhumi ƙananan sojoji ba, shi za a tuhuma. Shi ma mutum sai ran da ya je gaban Allah ba ruwan wa'annan, shi za a kama. Yasa kawai abin da ya ga dama. Allah baya gaga, inna rabbaka labil mirsad, yana nan ya jiran kowa. Duk wani mai mulkin duniya yana son mutum sai an baza bincike har an saka kyauta a je a zo da mutum ma banda Allah. Duk ran da yake son mutum, ran na mala'ikan ɗaukar zai kawo shi. Shikenan. In ya zo gabansa kuwa da masu jana'iza da mala'iku na rahama da na azaba ba wanda ya isa. Wallahi kowa sai dai saurara sai abin da ya yanki. In ya ce azaba za a yi shi kenan, in ya ce rahama shi kenan. Abin da yake damun mu a yau shine raina Allah muka. Shi kenan. Shi kaɗai ba mu san shi ba, mun raina shi. Yasa kowa yake ganin zai iya gaban kansa, zai iya wa kansa kaza, zai wa Allah dabara. Ko aljanna mutumin yanzu yana tsammanin zai yaudar Allah ya shiga. Ko aljanna mutum yanzu komai da dabara yake, yana zama zai yaudar Allah dabara kawai shiga aljanna. To ko masu canjin kuɗi a wafa mutum ya isa ya kai musu ɗan jabu ya wuce, balle Allah. Ai babu. Annabi alaihi salam in ya ce ayi kaza, ayi kaza alaihi salam, to fa an gama. In ya ce a bar kaza, an gama. In kana so Allah ya ka tilliri ka tilli, to a ki wannan. Shi yasa masu tafsiri suka ce ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Abinda ake nufi ku kiyayi annabi alaihi salam ya ce ku yi ku ki, Ku kiyaye annabi alaihi sai ce ku bar abu ku ki bari. To kun tsaukana Allah ka tilliri ka tilli da mai ruwa da marar ruwa zai haɗa kowa da musifa. Haka yake wannan. To yanzu ba wannan ba ma, askin nan aka yi yaro aka haife shi, sai mata su ce wai ƙauyenci ne. Wannan lafazin haɗarin da yake cikinsa ba ƙarami ba ne. Gara ta ce ba za ta yi ba, ya fi sauƙi a kan ta ce ƙauyenci, ta nasabta wa annabi a sai ƙauyenci. Wanda ya ga zamanin Adamu alaihissalam, ya ga har ranar za a rufe ƙofar wuta da ta aljanna, wace wayewa ake so a ga annabi alaihissalam? Wanda aka je Allah da kansa ya ce laqadar amin ayati rabbihil kubra wa ma zagal basar wa ma daga. Wannan ne zai ce a yi a ce ƙauyenci, wai ai zamanin ɗaukan hoto ne, to yaron ake so a ɗauka, kuma ga fa yaron. To me amfanin hoton gashi? Inda za ku ɗauke shi a hoton aka ɗauke ran hoton ma zai ku ji ba shi da daɗin gani. To amma babu. Shi yasa ga yanzu abubuwa suka yi mana yawa, saboda abin da ba a so shi ake yi. Yanzu babu wayannan duk abin da aka yi ɗin nan, ɗan adam komai ka sani na aro ne, Allah shi ne mai shi kawai, ba ka da iko a kai. Duk gaban nan amana ce, amana ce. Mai risala yana cewa a a nan Allahu ala ri'ayati wa da'i'i. Allah taimake mu a sake ajiyar da ya ba mu. Ji amana ce, ba komai za ka ji ba sai wanda ya ce ka ji. Gani amana ce, ba komai za gani ba sai abin da ya ce ya yadda ka gani. Hanci amana ne, sai abin da ya ce ka shaƙa za ka shaƙa ka sansana. Harshe amana ce, sai abin da ya ce ka ɗanɗana ko ka furta. Hannu amana ne, sai abin da ya ce ka ɗauka ko ka shafa ko ka doka. Ƙafa amana ce, sannan al'aura farji amana ne. Duk abin da mutum ya da wa'annan, to akwai guda bakwai ɗin da lissafa, to akwai jahannama laha sab'atu abwabi, tana da ƙofofi bakwai, kowace ɗaya akwai ƙofar da in an ci amana za a shiga wuta ta ita. To a yanzu babu abin da ya fi mutane sauƙi irin halittar farji. Suna ganin ɗan adam namiji ya sadu da mace babu aure kamar ba komai ba ne, ita ma a sadu ita ba komai ba ne. To yau wannan cutar ta shiga cikin al'umma. Shi yasa ga yanzu in kace za ka dinga zuwa ta'aziyya sai ka daina komai, dan sandan mutuwa Allah ya saki. Sannan rashin lafiya kuma ita ma ga ta nan an sake ta iri-iri iri-iri. Da namiji aka sani da zancen fitar bawali saboda akwai prostate problem. Don ma yanzu mata ma sun fara zama suna cutar bawali, suna sa musu roba. Mata sun fara. Tun da annabi ya faɗa ce in kun yi haka Allah zai yi. Ma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wal auja allati lam takun fi aslafihim. Rashin lafiyar da magabatan su taba sani ba, ita za ta samu mutane, ita ta same mu yanzu. Kuma yau da za a yi ƙoƙari iffa ta shiga mutane, kunya ta kama mata, zo suna da kunya a daina wa'annan, wala sai ka ne wa'annan duk rasa, ba san yi maganin komai ba. Ai kuɗin gora Allah zai wala yazari lazina yukhalifuna an amrihi ne an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya kiyaye mu. Amin. Amin.
Allah saka da alkhairi. Ya malam, wani bawan Allah yanzu ya taho daga Madina zai sauke umra. Yanzu yana mota yake cewa yana kallon shirin da ake gabatarwa.
Allah to
Ce to sai wani ya bashi fatawa cewa tunda aikin hajji zai, in ya gama umrar ba zai aski ba. Sai ya cire tunda ba tamattu'i zai, sai an yi aikin hajji sannan zai aski. In kuma ya kuskura ya aski to sai ya yi yanka. Shi ne sai bayan zai tambaya idan yana son wannan.
Shi kirani yake ko ku tamattu'i?
Tamattu'i.
To me fa amfanin tamattu'in ba zai ba? Ai umra ba za ta kammala ba sai aski ko kuma saisaye, shine gamawa. Idan ya je yanzu da umrarsa, yana zuwa Maka ya tsawafinsa bakwai, ya je ya sala raka'a biyu, ya je ya sha ruwan Zamzam, ya tafi ya Safa da Marwa, to sai ya je ya saisaye. In ma ya yi salsal ya aske kan tas, ba laifi ya ba, shi kenan. In ya gama, To sai zo ya duk abin da ya shafi gashin jikinsa zai iya tabawa, zai yanke farce, zai iya auratayya da iyalinsa, zai iya a ɗaura masa aure, zai iya ɗaura wani aure. Shine tamattu'in, a jin daɗin. To ba zai sake ba sai ranar da aka ce za su fita Mina. In an ce 8 ga wata ita ce a shari'a aka ce, amma ana cewa yanzu 7 saboda maslaha ta cinkoso da ake samu, shari'a ta yadda an yi haka. Saboda haka in aka ce su fita ran 7 ko ran 8, a lokacin zai yi niyyar haji a ɗakinsa, a hotel ɗinsa. In yi niyyar aikin haji ya ɗaura kayan, yi niyyar labbaika Allahumma hajjan anni, shikenan wani zai wa amfula ne, shikenan kawai ci gaba da labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ya fita Mina, ya je ya zauna ya azar da la'asar raka'a bibi, amma ba a haɗa su guri ɗaya. Al'asar azar a lokacin ta, la'asar ma lokacin ta. In magariba ta yi inda aka saba yin ta, sannan lokacin isha ya yi ta biyu. In asuba ta yi kuma sai sallar asuba, daga nan kuma sai su tashi daga Mina sai su tafi kuma Arafat, to sai su je. Idan an gama suka sauka daga Arafa zai tafi Muzdalifa. In ya zo Muzdalifa, idan ya so ya kwana, in ya so ya sauka haɗin rihal, kamar yadda mai jaki zai sauke siddi ya sauke akumari. In ya daidai wannan ya tsaya ya magarba da isha, in ya tafi sa shi kenan. To in ya je jifa a wannan na ranar sallah, jamra ta ƙarshe zai jefa bakwai, ba addu'a. To in ya jefe ta, to kuma zai iya sawa a yi masa aski ko a yi masa saisaye, kuma zai tafi Manhar ya je kuma a yi hadaya, saboda ta mutu'i da mushikuran ne, sai je a yi hadaya. Shi kenan yana da abin yin hadayar. In babu to kuma azumi ne zai yi. In ba shi da kuɗi, ba shi da mai ba shi rance, to ba dama sai ya azumi. Amma yana da mai ba shi rance ba zai azumi ba, sai rantan ya zo garin su ya biya. To in yi wannan sai taho maka kuma ya dawaful ifada. In ya dawaful ifada kuma sa'ayi yana kansa, saboda aji ce bai mata dawafin haji ba, wancan da ya na'una ne ya kuma sauke ta gaba ɗaya. To wannan shine abin da zai yi kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Shi kenan. Wato idan kan ba su ma ya yi aski taltal yau gare da kuka yi min wannan tambayar, shi kuma wanzamin ne zai sa aska kankara ko ya goga ta yi shi kenan. Shi sa aka ce zai iya wancan ɗin. Sai wanzami ya sa daga gabar, daga sama da ƙasa, ya kankara ya kankara, shi kenan ya warware, ya gama da aikin hajjinsa, an gama. Ya tahalluli asgar, in ya dawaful ifada kuma ya tahalluli akbar, ko aure ma zai iya a wannan. Eh, shine. Amin, Allah taimaka. Da bai je Madina ba da sai ga saukin sanda salaful umma ko wasu baituka da ake guda biyu, suna yin su guda biyu. Su wanda zai tafi Madina sukan ce, ya kai mai tafiya Madina tumahala, saurare ni. Ya ce ina da shauƙi wanda jikin ya kasa motsi da zan iya ɗagawa, amma in ka je Madina ina roƙonka ka isar da gaiso a ta man ɗaibata halla, wanda ya sauka a garin ɗaiba, ka gabata da gaisuwa ta gare shi. Sai salaful umma haka suke yi. To wanda ba su je ba mana roƙonsu, ko da yake duk sun gama, wanda za su koma nan gaba mana roƙonsu in suka je su gabatar da gaisuwar ga gaisuwar mu ga Annabi alaihi salatu wassalam, su gabatar da ita ga Annabi alaihi salam. Eh, Allah samu dace, Allah karɓi aikin, Allah sauƙaƙa aikin, Allah sa ba shi sakamako sai aljanna. Allah sa za ta kankare zunubi kuma ta kankare talauci, domin mutaba'atul hajji wal umra yanfiyani faqra waz zunuba. Kai umra kai haji, wanke talauci suke da kuma zunubi gaba ɗaya. Kamar yanda ziga-zigi yake tafi da tsatsa na azurfa da zinare da bakin ƙarfe, haka haji da umra suke yi. Da gwamnatocin duniya musamman irin na Najeriya, da Allah ya sa suna da fahimta ta sha'anin addini, to ba abin da za su fi kyautatawa irin aikin hajji. Domin in aka inganta shi, musulmi suka dinga zuwa hajjin nan, to ƙasar Allah zai buɗa mata abubuwa, samu zai ta shigowa, ta shigowa, ta shigowa.
To ma sai su ɗauka shi kamar ba shi da wata rana. A iya kawai mutum zai tsaya ba, iya mutane zai tsaya ba. Eh. Amin. Kuma ka ga mutum ya je ya tsaya a wannan guri, malam ya samu alfarma. Zai a ba mutane dama amin su dinga zuwa. Yanzu kuma mutanen Pakistan ɗin sai ga mutum ɗaya ya taɓa tsaya Arfa su 60. 60 da shekara zai ci. To irin wannan ne da wani abu ya haɗa ku da shi lallaɓa shi. Allah duk kalmar da ya faɗa sai Allah ya yi. Duk kalmar da ya faɗa sai Allah ya yi. Wata rana mun da daga sallar azahar a Madina, mun doso masallacin Sina Umar radiyallahu anhu, sai muka tadda wata budurwa irin ta Najeriya tana sai da warwaraye da sauransu. Ta samu mutanen Pakistan ɗin tsofaffi da miji da mata, ta dinga surfa musu ashar irin ta maguzawa mai maiko yi take iya ƙarfinta. Muka zo hankali ya tashi, na ce mata, baiwa Allah, baki san inda kike ba Madina, in kika haka ba kubba zaki hango tsakanin jikinki da na Annabi alaihi fa taku ne ba. In kina da rashin arziki, kin gaji rashin arziki, kin taho daga ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, kin zo kina zagin wannan irin wayannan. Wani ya tsaya Arfa sau 60, wani ya wuce haka. Wallahi duk kalmar da suka gama miki sai dai ki mutu da ita. Sai ce shiru. Canji za ta ba su na riyal 10 ta ƙi. Sai na ɗauki riyal 10 na ba su. Ha sun ce sun haƙura ta mace ga riyal 10. Suka karɓa suka ta ce to kiyaye kanki. Inda Allah ya taimaka ta yadda sai ta haƙura. To da ya faɗa mata wata kalma da an gama da ita. Haka za ta zo ta yi ta koke-koke, a yi ta kama kama, duk maganin zai ba ta warke ba. Amin. Haka ake kiyaye abubuwa irin wannan. Allah sauwaƙe. Ha. Shi kenan ko?
Sai gansu da gaske takawa amma sun taho.
Yadda ke sai ya taka sun taho mana. Kuma su aka tara ma gonakinsa zai sayar, ya sai da gidansa i komai, ya taho ya baro ya taho. To wannan haka dole ka lallaba shi saboda ƙaunar abu. Ƙaunar abu. Amin. Allah ya mana mafaka. Allah sauƙaƙa aikin hajjin nan. Allah ya karɓi aikin. Allah ya yarda. Allah ya karɓi aikin. Allah ya yarda. Mu kuma Allah sa mana da arziki. Allah sa mana da arziki. Allah sa mana da arziki maimaitawa. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Kira za a yi irin addu'o'in da ya kamata wanda suka fi zuwa wannan ƙasa ta.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhazai addu'o'in da za su yi akwai magamiya, akwai kuma keɓantacciya. Magamiya ita ce wacce za su yi wa duniya ta musulmi gaba ɗaya. Irin halin da musulmi muka shiga na rabuwa da Allah, da duniya ta aure mu, ita muka fi sani, a kanta muke yaƙi, a kanta muka, ita muka sare wa sanda. To Allah ya da mu kan hanya, mu dawo cikin tunani, mu shiga cikin aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Wannan muke roƙo sewa musulmin duniya wannan addu'ar. Wannan ƙasar tamu kuma a yi mata addu'a. Ruɗamin da yake cikinta, Allah ya mana magani. Fitintunu da suke cikinta da cin zarafi da yake cikinta da kama ɗan adam a je a ɗaure shi sai an karɓi kuɗi, kuma ɗaure shi a gurin ba bisa wulakanci na ƙarshe, wanda ko zamanin bauta ba a yin haka. Roƙi Allah ya maganta wannan zahirar, duk abin da yake shine yake sa ta ta ci gaba, Allah ya kashe wannan abu. Kuma a roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa shugabanninmu da suke shugabantar mu, Allah ya sa musu tausayi kuma ya sa musu su fahimci wato amana ce Allah zai tambaye su. Wani abu hikima ta Ubangiji da ya tashi sai ya magana kiyama a cikin Ƙur'ani. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat. Da ya gama sai ce qul illahumma malikal mulki. Sai da ya faɗi kiyama zai dawo da kowa Zai hukunta shi akan abin da yi. To sai ce shi ke ba da mulki, malikal mulki, tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sai ce tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli. Yana gaya maka mulkin ka yana da ƙarshe, tunda dare da rana suke zuwa zaka dawo. Sai dai fara gaya wa mai mulki kiyama, zan kawo kowa larai bafi ba kokwanto a ciki. Sana wafiyar kullu nafsin ma kasabat, duk rai abin da ya sai an masa hukunci a kai. To sai faɗi mulki yake barwa. Sannan sai ce tulijul laila fin nahari, kai dinga tafiya ana lissafi. Yanzu kamar wannan mulkin yau an kai lissafi kwana nawa suka ci a ciki, sun tafi, yana tafiya ana ciki sai ga kamar ba a yi ba, kuma sai ya da kowa masa hisabi. To Allah ya sa su fahimci haka, cewa dama Allah ya ba su, ya kamata su bi Allah da ita, su adalci kuma su kiyaye. Domin na Aisha radiyallahu anha tace tana zaune a ɗaki ran nan kasam, sai ta ji Annabi alaihi ya ɗaga hannu, sai ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alayhim fashquq Allahumma alayhi. Allah, duk wanda ya jibanci lamarin al'umma ta ya tsaurara musu, Allah na roƙe ka tsaurara masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq bihi, in ya tausasa musu Allah ka tausasa masa. Wannan addu'ar an riga an gama, tun da ita ta wuce. Don Allah ya sa su fahimci haka, su fahimci lokaci ne kuma zai wuce, kuma zai da ya tambaye su. In suka ba Allah suka taimaka mutane, to za su samu alheri. Babu abu mai saurin sa mutum cikin rahama irin mulki. Idan ya yi adalcin minti 5, wanda ba mai mulki ba sai shekara 60 yana sallah da dare na azumi da rana, wallahi ba zai tadda shi ba, ba zai tadda shi ba. Minti 5 kawai ne. To da abu ne na shiga aljanna in aka bi Allah da shi aka yi adalci, kuma abu ne mai saurin kai mutum wuta. Annan Annabi alaihi ya ce da mu, ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kana lahu bidanatani, bidanatun ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alayhi, wa bidanatun ta'muruhu bil sharri wa tahudduhu alayhi, wal ma'sumu man asama Allah. Ba wani annabi da Allah ya aiko da cin annabawa alaihi salam, ba wani mai mulki da Allah ya bawa mulki face yana da basake ciki guda biyu. Basake ciki su ne ababen shawara da wanda zai rufe ƙofa ya tattauna da su, wanda suke gaya masa ya ji. To yana da guda biyu. Kashi ɗaya alheri suke ɗora shi a kai, suna ta kwaɗaitar da shi. Ɗaya kashin kuma sharri suke ɗora shi a kai, suke zuga shi. Annabi alaihi ce sai wanda Allah ya kiyaye, kaga haɗarin ya fi yawa. In aka samu na kirki da miyagu, to in Allah da miyagun sai sun danna na kirkin da baki da komai, an fidda su, an kore su, an yi hijacking miyagun, su za ci gaba da ɗora shi. Sai lokacin da ta ɓaci ya je gaban Allah, shikenan. Sannan shi mai mulki sai ya san duk abin da i a gwamnatinsa Allah ba zai tambayi kowa ba, amma duk abin da aka yi a gwamnatinsa sai ya tambaye shi, ya tambaye duk abin da kowa yi. Shine mas'uli amama Allah. To ayi addu'a Allah ya sa shugabanni mu samu tsoron Allah, su gane wannan, su gane wannan, saboda kada su shiga cikin ja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa gashena hum la yubsiruna. Ma'anar wannan ja'alna min bayna aydihim saddan, Ubangiji in yana so ya kori mutum, to duk abin da min khalfihim saddan, abubuwan da suka aka yi na baya ya zama izina ga waɗansu suka yi da na sani, sai ya kare ka, ba za ka gani ba, sai ka kai ba za ka gamu da wannan ba. Sannan mutum ya san in yi kaza ba makawa ga abin da zai biyo bayansa, shine min bayna aidihim, sai kare shi. Sai ba zai izina da na baya ba, zai izina da ranar sauka ba, me zai biyo baya ba ruwansa. To fa ga shi nan haula bisuruna. To mutum Allah ya masa haka, to ya shiga uku. To ai musu addu'a kada Allah jarabe su da wannan. Sannan kuma ai addu'a ga mutanen Najeriya, su kuma da suke da rashin haƙuri. Mutumin Najeriya ba shi da haƙuri, da mai mulki ya zo duk abin da yake ƙoƙarin yi don maslaharsa sai ya ƙagara, sai fara masa mummunar addu'a. To wannan ba daidai ba ne. Me ka taɓa jin Allah an yi addu'a bai ansa ba?
Ai bai a taɓa roƙonsa bai ansa ba. Ai mu'amala ce da ka ɗaga hannu ka roƙe shi, to mu'amala ce tsakanin talauci na ƙarshe, muƙurar talauci, da kuma wadata muƙura, tsakanin gazawa ta ƙarshe da tsakanin isa muƙura, buƙata ta ƙarshe da kuma wanda shi ba shi da rowa, duk abin da aka sayi kunya ma yake ji ka roƙe shi bai ansa. Ai ba ai mugun abu ne, shi sa ƙasar take lalacewa. Kowa ya zo ya yi tsinuwa, ya kaza ya tsine, to an mai mulkin ya samu matsala, ta ƙasa ce ta samu. Shi sa za ka duk ƙasashen duniya suna yi masu mulki addu'a Allah haɗa su da makusanta na kirki wanda za su dinga ɗora su akan alheri, kuma suna zuga su, suna kuma kwaɗaitar da su. Amma ba irin nan ba, za ka ga wani ya faɗi gaskiya sai wani shaki ya shiga rediyo ya ce ƙarya yake, kuma duk mai hankalin ya san wannan ɗan baranda ne, mutumin mugun mutum ne, kuma in mai mulki da shi wallahi sai ya kai shi wuta. Muƙiyin Allah a ɗora ka akan gaskiya ita ce tafi. A gaya maka kaza za ka yi, kaza za ka yi, kaza za ka yi, kaza za ka yi, shi za ka ci riba. A zo ana yi maka Alasan barka, ka gama rayuwarka ka tafi aljanna, shi kenan. Amin. Allah taimake mu, Allah ya mana muwafaka, ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, ya mana muwafaka. To wannan su ne dai abin da za a yi, sai kuma rashin lafiya da ake fama da su iri-iri. Roƙi Allah ya yaye mana wannan irin rashin tarbiyya da ta shigo mu, Allah ya yaye mana. Rashin imani da rashin tsoron Allah, Allah ya yaye mana. Matasa maza da mata da baƙin ɗabi'u da suka shigo mana masu rusa mu, Allah ya raba mu da su. Allah ya dasa mana.